بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إلهكم إله واحد.
Na'am.
فإلهكم إله واحد.
Allah sarki.
فله أسلموا وبشر المخبتين.
Na'am.
فله أسلموا وبشر المخبتين.
Gaskiya ne.
فله أسلموا وبشر المخبتين. الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم.
Na'am.
وجلت قلوبهم والصابرين على ما أصابهم والمقيم الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
To a ina muka tashi?
والبدن جعلناها لكم من شعائر الله لكم فيها خير.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna karatun Alƙur'ani mai girma a cikin wannan wata mai albarka, watan da yake ƙona zunubai. Muna roƙon Allah, mun yi zunubai da yawa ba mu san iyakan shi ba, amma muna roƙon Allah, Allah kai ne mai yafewa, Allah ka yafe mana. Muna da kurakurai da yawa, Allah kai ne mai yafe kurakurai, Allah ka yafe mana. Muna da abin da muka yi ganganci, wato ba mun tuba, Allah ka yafe mana. Allah muna roƙonka, muna so ka ba mu lafiya. Allah muna roƙonka ka ba mu arziki na kwanciyar hankali. Allah muna roƙonka ka ba mu arziki na wadatan zuciya. Allah muna roƙonka ka yi mana rahama da iyayenmu. Allah muna roƙonka ka yi mana rahama da malamanmu.
آمين.
Allah ka yi mana rahama da dabbobinmu.
آمين.
Allah ka yi mana rahama da ƙananan yaranmu.
آمين.
Allah ka yi mana rahama da dukkan waɗanda muke suke shugabancinmu.
آمين.
Allah mun roƙe ka, Allah kai ne mai taska, taskan arziki da yawa. Allah mun roƙe ka cikin taskokin arzikinka ka ba mu, ka ba mu, ka ba mu, ka ba mu, ka ba mu. Tun muna yara, tun muna ciki, tun muna jirajirai, har muka zo waje, har muka girma, har muna kallo. To Allah muna roƙonka kafin ka karɓi kwananmu, Allah ka sa mu daga cikin bayi yardaddu.
آمين.
Allah muna roƙonka, Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Allah mun roƙe ka in mun yi kuskure, Allah kai ne mai yafewa, Allah ka yafe mana.
آمين.
Kai tsaye muna magana akan ni'imomin Ubangiji, daga abin da ake girmama ibada na Ubangiji. Kace wai me?
فإلهكم إله واحد فله أسلموا وبشر المخبتين.
To.
الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم.
Na'am.
وجلت قلوبهم والصابرين على ما أصابهم والمقيم الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
To Allah yana jerin wato girmama ibadodi na Ubangiji, sai ya shigo da wata magana. Cikin maganan da ya shigo da ita sai ya ce allazina su ne waɗannan idza zukirallahu, idan an kira alƙur'ani ko aka karanta alƙur'ani aka faɗi maganan Allah, in an karanta shi daidai, wato zuciyarsu sai ya girgiza, sai su ji tsoro, sai su ƙara son Allah, sai su ƙara matsowa kusa da lahira, wato sai su ƙara wato kusantar Ubangiji, su ƙara ƙaimi na daga aikin da suke yi, sai su ƙara aiki. Saboda me? Saboda an ambaci Ubangiji yadda suke so. Wasabirina kuma suna da haƙuri alama asabahum, game da abin da ya same su na daga jarabawan kuɗi ko daga jarabawan mutuwa ko na jarabawan rashin lafiya ko na jarabawan wato wani abin da ya same su na ilimi. To suna da haƙuri akan wannan rayuwa, abin da ya same su. Za ka same su har yanzu idan azahar ya yi, za ka same su muƙimi na salata, za ka same su masu tsayi da sallah.
Wa mimma razaqnahum, kuma in sun yi kayan gona, in sun yi girbi ko kuma sun samu arziki, to suna ciyarwa ne, wato yunfiquna, suna ciyar da abin da Allah ya hore musu, wato suna ciyarwa. Ba sa yadda su ci abinci su cinye ba su taimaki wani a cikin abincin ba. Ba sa yadda su samu wani arziki su cinye arzikin nan su kadai, sai sun ci da waɗansu. Ba sa yadda su samu wani abun benefitin, wato da za su karu, sai sun ƙari waɗansu. Wannan su ne bayin Allah da Allah yake lissafi. Sai kuma ya dawo maganan dabbobi, sai ce
والبدن جعلناها لكم من شعائر الله لكم فيها خير.
Allah sarki.
فاذكروا اسم الله عليها صواف فإذا وجبت جنوبها فكلوا منها وأطعموا القانع والمعتر. كذلك سخرناها لكم لعلكم تشكرون.
لعلكم تشكرون. Wal buduna, Allah ya ce dabbobin ni'ima, buduna ɗin nan wato shine raƙuma. Waɗansu haka suka ce buduna wato shine raƙuma. Wasu kuma suka ce a'a, wal buduna ɗin nan ana nufin da raƙuma da kuma shanakai, su ne ake kira buduna. Wasu kuma suka ce a'a, budunan nan da ake nufi wato dabbobin ni'ima gaba ɗaya wanda Ƙur'ani ya ambata, to su ne ake magana. Sai Allah ya ce daga ciki ɗin nan lakum fiha, wato a gare ku, lakum min sha'irillahi, daga ciki akwai abin da kuke girmama ibadodi na Ubangiji. Lakum wato fiha khairun, akwai alkhairi tattare da waɗannan dabbobi ɗin da kuke amfana da shi, kuma zai amfane ku. Faskuru, to in za ku yanka su, faskuru ismallahi, ku ambaci sunan Allah, alaiha, a gare su, sawaf, lokacin da suka faɗi wato akan kafansu. In an ɗaure kafan dama, kafan raƙumi guda ɗaya, sai kafa uku kuma sai a bar shi, kafa uku na tsaye. To lokacin da aka yi suka a wajen wuyan, yana faɗuwa dabban, to shikenan daga nan kuma sai yanka ya faru, sai a feɗe shi, wanda za a ci a ci, wanda za a yanka a raba naman a raba naman, haka ake yi. Allah ya ce fa'iza
فإذا وجبت جنوبها فكلوا منها وأطعموا القانع والمعتر.
Na'am. Allah ya ce ta fa'iza wato wajibat, lokacin da wato lokacin ta yayi junubuha, lokacin da ta faɗi akan kafanta nan, to in kun feɗe kun yanka kun gasa, ana so mutum ya ci daga cikin wato namansa na hadaya. Hakanan ana iya ci daga naman layya, mutum don yayi layya ya ci daga cikin nama, wannan ba laifi ba ne. Ko mutum an yi yanka haƙiƙa, ba laifi mai wanda ya yanka haƙiƙan ya ci daga cikin nama, wannan babu laifi. Fakulu, ku ci, in ji Ubangiji, min ha, daga cikin wannan dabba da kuka yanka. Wa imu, kuma in akwai wani makwabta a kasa wannan naman a ba su, da wanda ya nema da wanda ya roƙa da wanda bai roƙa ba. Akwai mutumin da ko talauci zai kashe shi ba zai yi roƙo ba, akwai kuma mutumin da shi zai roƙa. To Allah ya ce da wanda ya roƙa da wanda bai roƙa ba, kai mumini in ka zo, in kai mumini ne original, ka bashi, ba sai mutum ya roƙe ka ba. Akwai mutumin da yana son abu amma ba zai iya roƙa ba saboda girma, to ka bashi shi ma. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shine lokacin da ya zo zai yi hadaya, kusan raƙuma nawa ya yanka? Raƙuma 100, amma 63 shi ya yanka, sauran ya bar masa Sayyidina Ali ya ce ya yanka. Kun gane? 63 manzon Allah da hannu ya soke su, mana ya yanka su. Amma saura wato a cikin 100 ya yi 63, sauran kuma Sayyidina Ali ne ya ce ka ƙarasa, Sayyidina Ali ya ƙarasa. To idan mutum ya zo daga cikin waɗannan dabbobin ni'ima ɗin nan, Allah ya ce to in kun ba ma wanda ya roƙa da wanda bai roƙa ba, to kazalika, an ji Ubangiji ya ce haka nan dai sakalnaha, Allah ya ce haka nan muka hore muku, lakum, a gare ku, la'allakum tashkuruna. Yanda ake girmama ibada na Ubangiji, da wannan ake neman kusantaka da Ubangiji. Saboda haka ba laifi ba ne kin yi farin ciki, kina murna, sai ke ce bari ki sadakan kaza ko ki sadakan nama akuya ko wani dabba ki yanka. Kawai abinda musulunci baya so, kar a ce sai an yanka baka ko an yanka ja ko an yanka mai bingi-bingi ko an yanka yar fatse-fatse ko an yanka mai ido ɗaya ko an yanka gurguwan kaza ko gurguwan rago ko gurguwan akuya Ko kuma akuya bebiya ko kurma, to ba shine wannan musulunci baya so. Duk wanda zaka yanka ka yanka. Amma idan na ibada ne, na hadaya da na layya da na ragon suna, ana so ka samu dabba mai kyau. Na layya ana so wato wanda ciwo bai shiga jikinsa ba, ragon da baya ɗingishi. Na layya har yanzu dai ragon da ainihin ko da ƙahon shi ya kare babu jini a jikin ƙahon. Har yanzu dai ragon layya kar ya kasa wata 6, ƙaramin rago kada ya kasa wata 6, daga wata 6 zuwa sama. Ina fata an gane. Saboda haka har yanzu dai wannan rago da zaka yanka, idan rago ne wanda za a yi hadaya da shi, a samu lafiyayye shi ma ƙosashe mai mai. Ba a so a yanka ramimme wanda bai da mai, kwanjamimme, ka ce zaka ba wa Allah. Allah baya son wannan. Wannan da shi ne ake girmama ibada. Allah in ya kalli yadda ka yi aiki domin sa, Allah yana so idan za ka yi sallah, babu laifi idan kana da kaya mai kyau ka yi wanka, ka fesa turare, ka sa kaya mai kyau, ka jira lokacin sallah kana tasbihi. Yadda kana fesa turare kana kamshi, to haka nan mala'iku suna son kamshi. Sai dai mata ba a so ta fesa turare ta fita daga cikin gidanta. In ta fesa sai dai in tana zaune da mai gidanta ne. In ta fesa sai dai za ta yi bacci ne. In ta fesa sai dai iya cikin gidan ne. Amma in ta fesa turare mai kamshi designer ta fita waje, wannan manzon Allah ya faɗa. Ni ban san inda za a yi kwaskwariman wannan hadisin ba. Don haka kwaskwariman ko iyaka ko ka yi sami'ina wa ɗana ka ki fesawa, ko ke ki fesa ki shiga cikin tsinuwa, ko ka ki fesawa kin bi umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za ki iya saka turare, amma turaren mata wanda baya tashi, ba irin na maza ba. Kar ki ɗauki designer irin na mijinki ki ɗauka ki fesa. Kar ki ɗauki angel, turare angel yana da ƙamshi sosai. Kar ki ɗauki turare, ga turare suna nan latest kala-kala, kar ki ɗauka ki fesa ki fita waje. Amma a gida babu laifi ki fesa body spray. A gida babu laifi ki fesa turare roller. A gida babu laifi ki fesa turare, ki shafa turare humra. A gida babu laifi ki shafa turare Suzan. A gida babu laifi ki fesa, wato ki shafa turare wato dusha. A gida babu laifi ki fesa turare Malaysia. A gida babu laifi ki fesa turare mai yaki. A gida babu laifi ki fesa turare lubbar zakara. A gida turare ne na lokacin mutanen da can can baya, lokacin annabawa, lubbar zakara sunan turaren. Ina an fata an gane. Saboda tun zamanin Annabi Sulaiman wannan turaren tana nan. Babu laifi ki fesa turare a gida ma mai gidanki, amma ba a yadda ki fesa turare ki fita ba. Wannan addinin musulunci ya hana. Ko warwaro ne kika saka, ba a yadda in kin zo cikin mutane ba kuma ki tashi yayi kwaracacaca kwacacaca kwacacaca, ba a so. Ina fata an gane. Ba a yadda a gida in kin fesa turare wato ki samu takalmi mai tsini ki saka, kuma in kin zo wajen mutane kuma kina tafiya kwat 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 irin adon 'yan mata, 'yan matan 'yan 2024. Za a zo a yi kwalliya ran sallah da takalmi, an fita a gida zaka ganta kaman babban mace ta haɗu. Da yamma sai kaga takalmi a hannunta tana ɗingishi da kafa ɗaya tana zuwa, takalmi ya mata zafi. Ina ce takalmi zan faɗi takalmi. Idan ka fita ran sallah, in ka fita bakin hanya da yamma da safe, zaka ga 'yan mata sun yi lalle, sun yi ado, an saka yarinya in ka ganta masha Allah, zaka ce Indian, Indian, Indian Najeriya ne. Habba wannan tana nan tana smiling, ta shafa jambaki, ta shafa alifan keke, ta shafa yar abin nan, ta yi wannan, ta shafa jagira, tana lillimshe idon nan, idon nan an yi makeup, ana lillimshe idon nan, ba a so a yi full ID ma, sai ka gane haka da idon. Ana ta ayi selfie, ayi selfie. Can da yamma wannan to makeup ɗin nan, za mu yi magana akan makeup gobe. Makeup ɗin nan abinda su turawa ma suka yi, idan kin yi makeup kika ɗauki hoto da shi, to sai ki wanke. Idan kika bar makeup in ya daɗe a fiskanki, yana sa waɗansu roaches, waɗansu kuraje-kuraje yana sakawa. Ana so in kin yi makeup, amma wata da makeup ɗin za ta kwanta ta yi bacci ana zafi, ba ta yi wanka ba, ba sallan azahar ba sallan la'asar. Ko da za ku yi makeup mata, ku zama kun yi sallan azahar sai ku yi makeup ɗin. Idan za a je wajen dinner ko za a je wajen cocktail, saboda ba ko ka faɗa ma ba za su daina ba.
In za a je wajen Fulani Day ko Hausa Day ko Yoruba Day ko Angas Day ko Mangu Mangu Day ko ƙauyawa Day ko Indiyawa Day, kun gane ko?
ko ƙauyawa Day
Yawwa, Indiyawa Day, har Indiya za ka ga yaran mu suna yi, sai ga tana waƙa na yi choringe. Aka ce mata, eh mana mu abin da muka sani a India, bayya bayya nahi choringe. Ni ma na zama India yau. Da na yi India, da na yi wa'azi da India. Allah ya muku albarka.
Amin.
A iyata yanzu in India suna kallon karatun da za su ce, ah, yana jin yaren mu fa. Allah ya muku albarka. Wata mata taba gaya mini daga cikin mata na, wata tace wai ta iya Chinese. Sai na je na haɗa ta da Chinesawa, da ta mata Chinese ta ce a wai ta ba irin wannan Chinese ɗin da ke ji ba. Allah ya muku albarka. Kace wai menene?
كذلك سخرناها لكم لعلكم تشكرون.
Allah ya ce kazalika, inji Ubangiji ya ce haka nan dai sakkarna ha, wato muka hore muku, la'allakum tashkuruna, la'alla za ku gode wa Ubangiji. Sai ya ce me?
لن ينال الله لحومها ولا دماؤها.
Na'am.
ولكن يناله التقوى منكم. كذلك سخرها لكم لتكبروا الله على ما هداكم وبشر المحسنين.
Lan yanalu Allahu lumuha, Allah ya ce kai wanda za ku yi layya ko ku yanka rago na hakika ko ku yi fidiya, in za ku yi ko cikin waɗannan, ko na hadaya ko na fidiya ko na layya ko na hakika, Allah ya ce to naman nan baya zuwa wajena ni Allah, ba abun da ya dame ni da naman ragon layya. Ka san da ana yi sai a ce to in kun yi layya a ɗan soya nama sai a ajiye a rumfa, a saman rumfa a kwano, sai wani ɗan lukuti in ya zo ya zagayo da dare, in ya lashe sai a ce Allah ya taɓa. To Allah ya ce a gaya ma mutane Larabawa wannan cuwa-cuwa ne naku Larabawa. Allah ya ce ni bana cin nama, na kera muku nama, na halatta muku, na zuba muku shi ku ci ku sha, na muku ne ku gane ni Allah na yi muku ni'ima, amma ni Allah ba ruwana da naman. Waɗansu kuma sai idan aka haifi jariri, ku saurara ku ji, zai muku amfani. Lokacin jahiliya kafin zuwan musulunci, idan aka haifi jariri, to idan aka zo aka yanka rago, wannan yanka da ake ma yaro tun kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana yi, amma da musulunci ya zo sai ya musuluntar da abun, ya gyara shi, ya ce ga inda za a riƙa yi. Kun gane ko? Saboda haka idan aka haifi yaro jariri, abin da ake yi lokacin jahiliya kafin zuwan musulunci, to in an haife shi, to in an yanka mishi hakika, sai jinin sai a ɗauka shafa ma yaron a kai gaba ɗaya da jikinsa. To duk waɗansu da kuka ga in dai musulmi ne suna wannan al'ada, baya daga cikin addinin musulunci. Wannan ƙago shi aka yi, wannan lokacin jahiliya aka yi, da musulunci ya zo ya shafe wannan, ya ce kar ku sake yi. Kun gane? Abin da musulunci ya ce, idan mata ta haihu, idan ɗa namiji ne, a mishi aski ranar suna, gwargwadon nauyin gashin a sa a skeli, in an sa abin da ake gwada gram na gold, a saka gashin, a ɗan dunkula gashin hakan nan, sai a ɗan saka a sikeli, gwargwadon nauyin gashin gram ɗin da ya ja shine za a ba ma wanzami kuɗin wannan sadaka. In kun ba shi kun kyautata sama da wannan babu laifi, amma kada ya ƙasa da wannan. In ya ƙasa da wannan kun zalunce shi, ko ya fi ko kuma ya zama daidai. Kun gane? Ya yi daidai da nauyin gashin, ko kuma ya fi gashi, ya fi yawan kuɗin gashin, amma in kun yi ƙasa da shi laifi ne. Ba a ɗaukan fata ko kuma naman a biya wanzamin da ya yi aiki, sai dai in ka ɗauka ka bashi sadaka, wannan ba laifi ba ne, amma ba a biyan shi. Wanzami ba mu da kuɗin biya na askin yaro, ka cire mishi yar wuya, ka cire mata abun na menene sunan shi, anguriya, an cire mata anguriya, an cire mashi ɗan wuya. To wannan yar wuya da kuka cire nan da wannan askin, bari mu ɗauko nama, sai su ɗauko karfata ko cinyan gaba ko cinyan baya, sai a ɗauka a bashi da kayan ciki a bama da buzu da kai da kafa, a ce na wanzami ne a bashi, ba a biyan shi haka. Ku biya shi da kuɗi, in kun bashi kyautar nama wannan babu laifi. Kuna gane karatun ko? Kuma daga yau Kada wata koda kuna wannan al'ada an haifa muku yaro jinjiri, ku ɗauko bayan in an yanka rago sai wata tsohuwa sai ta lakuto jinin, ko wani tsoho sai ya lakuto jini sai a zuwa shafa ma yaron. To wannan is haram ne, ba addini ba ne, bai yarda da shi ba. Ina fata yawa yawa kaji baba ta ce ana ɗauko hanji sai a naɗe a kai. A'a, wannan al'ada ce, al'ada ne, musulunci ya kore wannan. Ina fata an gane.
Na'am.
Musulunci bai yarda da shi ba, kar ku yi haka nan. Daga yin, ku saurara ku ji, in kuka ɗauki jini kuna shafawa, aljannu masu aiki da jini za su bi yaron. Daga nan yaron zai samu matsala hurɗa da aljannu. Yana cikin rayuwa wata rana sai ku ji an ce sai ya ɗan samu yanka ya zubar da jini, saboda ku kuka yi abubuwan tsafe kuka masi. Idan kuka rataya mishi wato hanji kuka kewaya masa, ana nan shekaru masu zuwa ko wani abu, wata rana sai ku ga ya faɗi. Sai in an samu mai tunani sai ya tambaya, lokacin da kuka haife shi me kuka yanka, me kuka yanka? Yana da ilimi, akwai philosophy a tattare da shi. In yi kuka gaya masa, to sai ya ce to wannan aljannu masu hurɗa da harkokin kayan ciki na dabbobi za su bi shi. In sun bi shi sai ya ce to in lokacin da wani abu ya same shi aka yi aka yi aka rasa, sai ce in kun je wajen wani, wani sai ya ce muku to a ɗauko a yanka dabba, a nemo hanjin cikin a manna mishi a kai, a jika a ruwa a yi a wanke shi, to an yi ciwo zai warke. To in shi mai wannan da ya baku assignment in ya mutu, in abun ya sake tashi zai dinga bin zuri'ansa, zai dinga bin zuri'a. To addini ya ce in abun da aka camfa, kar ku dinga amfani da abun da aka camfa, shaidanun aljannu za su dinga rikida suna bin ku. Kuna ganewa ko? Kada ku dinga yin wannan, laifi ne a addinin musulunci, camfi babu kyau. Yin abun da a qalu da'irukum ma'akum a in zukirtum bal antum qaumun musrifuna, suratul yasin. Allah ya ce a'a, don kawai mutanen Andakiya an zo muku da maganan annabta, Annabi Isa ya aike mu Andakiya mu zo.
قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم.
Qalu da'irukum ma'akum, wannan ai shu'umcin yana tare da ku. A in zukirtum, don mun muku wa'azi kawai ku ce mun zo muku da rashin ruwa, mun zo muku da rashin aihuwa, mun zo muku da rashin arziki.
طائركم معكم.
Shine ma'ana da'irukum ma'akum, wato shu'uncin ku yana tare da ku.
أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون.
A shu'uncin ku na tare da ku. A in zukirtum, don mun muku wa'azi sai aka daina yin ruwan sama, ko kuma don mun muku wa'azi arzikin ku kuka yi asarar kayan gona, ko kuma don mun muku arziki shikenan wato kuka zama wato baku da lafiya, sai ku ce kawai mun zo muku da wani abu. A'a, wannan a in zukirtum daga tunatar da ku maganan Allah. A'a, bal antum, sai dai ku qaumun musrifuna, mutane ne masu neman barna. Amma daga yin wa'azi kawai sai ku zo ku ce mun zo muku da shu'unci. Ai wa'azi addinin nan ba ruwansa da wani, in an maka wa'azi in ka bi shine imani. Bakin wa'azi ba, faɗa da annabawa da faɗa da malamai yakan sa mutum wato ya koma baya, saboda wanda ya faɗa da malamai zai iya yin faɗa da annabawa. Ina fata an gane, saboda malamai su ne magadan annabawa, al'ulama'u rasatul anbiya. Annabawa da babu su a duniya, su malamai su ne magadan annabawa. Ina fata an gane. Allah ya muku albarka, Allah ya mini albarka. Wannan idan an yi maka aihuwa za ka yanka rago guda biyu. Idan namiji ne, na mace ne, ana iya yanka dabba guda ɗaya, ko tinkiya ko akuya. Kar wata a yanka mata akuya a zuwa yi camfiya ce a akuya aka yanka mata, to wannan yarinya za ta yi kuka. Ko kuma a ce mata tun da an yanka mata akuya za ta yi raki, ko kuma tun da an yanka mata akuya za ta yi tsoro. Me za a yanka mata? Yanka mata tinkiya. Tinkiya ne, ko ka zo da mota kana pi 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 pi, sai ka za tafiya hankali, ta ce kun dame ni, kuna cikin mota shaidanu, ina bacci na akan hanya, ina jin daɗi, saboda Allah kun zo ku dame da hankali, kai ni na tsaya a nan ma, sai kai ta hon ɗi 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 ɗi. Tinkiya ta ce oho, kana yi ko a jikina, sai ta kaɗa kunninta kakal kakal. Akuya kam ita kam ana yi bibi, sai ta ce su durbu koyi da kayan zamani, bari in ba ku hanya, sai ta falla da gudu babu. To wata idan an yanka mata akuya ta ce wai akuya ba yanka akuya. Tun an yanka mata akuya, wannan yarinyar za ta yi raki ko za ta yi tsoro. Kun gane ko? Saboda haka ba daidai ba ne. Sai dai masu camfi Sukan ɗauko nonon akuya. Bari mu faɗa wannan camfi. Allah ya sauka. Sai mun zo karatu masu camfi za mu buɗe karatun. Allah ya sauka. Ba kyau, ba kyau, ba kyau camfi. Mu addinin musulunci ya hana camfi. Kun gane? Idan annoba ya shigo gari, kar ku yadda ku ɗora ma wata ko ku ɗora ma wani. Haka kwanakin baya kuka zo aka zo aka shigo da wani abu da an ga tsohuwa tana tafiya sai a ce maiya ta zo mana da shi, ta zo mana da shi, sai a kama dukanta. Wa ya gaya muku akwai maita ma a musulunci? In an kai ki kotu za a kama ki. Saboda haka ba daidai ba ne. Ga alƙalai na suna nan kusa da mu. A kotu in ka je kotun maita za ka yi bayani, sai ka yi bayani sun dinga tuhumanka sosai, ba a fita a wurin. In kai wasa sai ka yi prisoner. Kun gane ko? Saboda haka babu kyau ku daina jefa ma tsoho. Duk wani tsoho da kuka gani in ba za ku girmama shi ba, kar ku mishi sharri. Tsoffin mutane kowa da kuka gan shi na sai ya dawo tsoho. Kowa tsoffin nan ma da lokacin ku samu kakanku lokacin tana 'yan mata, ku ga hotonta, in tana hotonta ku ga samari sun fi 12 suna layi layi suna son ta. Ta yi haƙuri ta daure ta haifi ta auri kakanki. Kakanki ya zo ya aure ta, shine zaki zo kina reda ta kin ganna ta tafiya ki ce ya tsohuwa maiya haidaniya.
ومنكم من يتوفى ومنكم من يرد إلى أرذل العمر.
Allah ya ce wa minkum man yatawaffa, wasu ku za su mutu, wa minkum man yuraddu ila azaril umuri a umri, wasu kuma za a bar su su kai wato tsufa har su fara tambele. Wannan duka kyauta ne.
لكي لا يعلم
Min ba'di ilmi shay'an.
من بعد علم شيئا.
Allah ya ce har mutum zai fara tambele ya koma ya tsufa tukutuku. Waɗannan duka rahama ne. Kar ku yadda da abin da su turawa yadda suke yi, in mutum ya tsufa sai su kai shi wani ɗaki sai su kulle shi, sai su ce wai ba a so ya fito fili, kar ya zo ya dinga kwaba ƙasashen duniya a dinga gani, su ce suna da talakawa, a ce suna da tsoffi masu taɓin hankali, duk sai su kama su su kukulle su. Ko kuma in kuka biya wannan tsoho, idan jatumaki ta tsufa, ba ta abinci mai ingredient wanda za ta samu vitamin K, vitamin D, vitamin C. Kun gane? In ba ta da haƙori, in mata dambun nama ya tsohuwa. Ke ma lokacin da kike yarinya, in kina kuka kina jin yunwa, kika ga abu tana ana mamanki tana cin wani abu, sai kiga mamanki lokacin sai ta dan tama abu, sai ta dan tauna, sai ta dan saka miki, sai kiga kina yarinya kina haka. Sai a ce la tana sha tana ci, la yar baby ta fara wayo, sai kaga ta tsotsa tayar. Ke kuma don mugunta ta tsofa, ke kuma ba za ki mata dambun nama ba? Haba muguwa. Ki je ki ma ya tsohuwa dambun nama, ki kawo mata shayi mai kyau, ki kawo mata, ki haɗa mata da kauri, kar ki saka mata suga da yawa domin shekaru ya ja, kar ki saka mata gishiri ya yawa, ki ɗan haɗa mata wannan ta ji. Idan nama ne a haɗa mata nama mai kyau, in naman salwa ne ki gasa mata, idan naman abun ne ki mata farfesu mai kyau, ya ji daɗi, ya yi daɗi, ki zo ki aje mata, kuma ki zauna a wurinta ki ce baba sai ki ci. Ta ce na ci ayye yata, na ci, na ci cinya ɗaya. Ce a'a baba wallahi na yi saboda ke ne, wallahi baba in kika haka zan yi fushi, wallahi baba ki ci, ni ina so baba ki ci, wallahi baba mamanki ne. Ki riƙe hannunta ki ce baba kawo kawo buɗe bakin ki, wallahi baba sai kin ci in gani dan cinye wannan. Baba ta ce to kin san iyaye akwai ba sa so hankalin ki ya tashi. Sai ce to ba ni in ci, sai ta kama, in tana ci tana ci, in ta cinye wani sai ki ce to baba kin ci ɗaya, ki ƙara guda biyu, sai ki ƙara biyu, sai ki ƙara, ai zaman tahiya biyu ne baba, sai ta ƙara, in ta ƙara sai ki ce baba Allah yana son wutiri, ƙara ɗaya. Ukun nan da ta ci, da ta ci a gefe, ukun nan da ci baba ta ci ta ƙoshi, za ki ga baba ta fara kuma to bulbul, ta dinga sa miki albarka. Ana cewa wance talatuwa talatuwa Allah ya mata albarka, Allah ya mata albarka, talatuwa albarka ne. Haka ake yi, ake zama da dattabai an musu. Amma tsohuwa ta tsufa, ke yanzu za ki ji daɗi kuna ce ma iyayen waɗansu mayu? Ku za ku ji daɗi a ce ma iyayenku mayu? Za ku ji daɗi? Za ku ji daɗi a ce ma yayun ba kakanninku mayu? Kuna ce ma kakannin waɗansu mayu? Haka ba kyau haka. Saboda haka tsufa, kowa Allah yana tsara rayuwarsa ne da tsufa. Wani zai tsufa, wani ba zai tsufa ba, wani kafin ya tsufa zai mutu. Wannan rahama ne wanda Ubangiji yake ma bayi. Ba daidai ba ne ku dinga jifan ƴan uwanku da kalman. Wallahi wata tsohuwan da aka jefe ta da kalman maita ba ta san ma meye maita ba. Ita ana ta dukanta ana jifanta, ba ta san hawa ba, ana ta dukanta maiya ne, maiya ne. To wani idan in duka ya ma mutum yawa ko aka mishi barazana, wani ma bayan aka ga dama ba sai a zo a haɗa maka barkono.
Za a zo a haɗa maka barkono. Ai ga masu kuɗi a Najeriya tsoffi, a je a haɗa musu, a je a nuna su muna ce su mayu. Wanda bata da galihu, bata da 'ya'ya, bata da 'ya'ya da za su faɗa a ji, bata da wanda za su yi magana, sai a zo a liƙa mata kalmar maita. Ai shi yasa waɗansu kuke ga in ba su aihu nan ba suke damuwa, saboda galibi society mutane in mutum bai aihu ba shine ɗan banza, shine mugu, shine ita ne mayya, ita ce mai faɗa, ita ce mai gulma. Amma idan ka aihu akwai yaran ka zarata, ɗaya na custom, ɗaya na 'yan sanda, ɗaya na soja, ɗaya na immigration, ɗaya na NDLEA drugs. Ɗaya tsohuwar nan ku ga gatan da za ta yi, wallahi tallahi in an ce ma maganar mai ta kusa da ita. Amma kuna raina ma mutane hankali, sai a samu 'yan tsohuwa da bata da galihu, bata da wanda zai iya faɗa. Yanzu kuna tsammani yanzu tsohuwa wanda ‘ya'yanta alƙalai ne, da ‘ya'yanta sojoji ne, da ‘ya'yanta 'yan sanda ne, kuna tsammani ko giyan wake ka sha kai suka zo ka gaya mata ita mayya? To me yasa kuke gaya ma waɗansu kuna raina mana hankali? In an gaya muku magana ku ce malam zafin kai, ba wai ban sani ba, ba wai zafin kai ba ne, a'a muna gaya muku shari'a ne, ku bi dokokin shari'a. Akwai cultism. Annabi ya ce mana sallallahu alaihi wasallam, masu cultism, masu secret society, masu abun nan tsafi tsafi, ku karanta musu ayatul kursi da falaki da nasi. In za ki fita ki zo wajen tafsiri ki yi alwala, ko da an yi binne-binne a hanya za ki taka ki wuce, binne-binnen ba zai taba ki ba. Wanda take da binne-binnen zai kama ta, wanda ba ta yi alwala ba akwai janaba a jikinta. Daga kin gama haila maza maza ki yi wankan haila ki yi tsarki. Ba in kin gama biki maza maza ki yi wankan biki. Ina fata an gane.
نعم.
Wannan shine cututtuka abubuwa ba za a same ku ba. Ibnu Qayyim Aljauzi ya ce rashin shiga bayan ɗaki da addu'a, bismillahi Allahumma inni a'udhu bika minal kubusi wal kaba'isi minash shaitanir rajim, ya ce daga wannan ne za ku riƙa samun infection, cututtuka iri-iri a bayan gida saboda ba kwa yin addu'a. Muna fata an gane. Sai likitoci suka ce bayan ɗaki yana kamuwa da infection saboda cututtuka, wato ana samu saboda rashin tsaftan bayan gida. Iyayenmu na da suna wanke bayan ɗaki da toka, suna barbaɗa toka, suna barbaɗa wato abun nan zaka ga sun barbaɗa a bayan a baki salga, ana barbaɗa toka saboda ya dinga kashe abubuwa. Ba kwa gani? Iyayenmu na da duk suna wannan. Ko alaiho ne in za a dafa sai an wanke shi da gishiri saboda waɗannan fungi wanda turawa suke kira fungi, kun gane ko? Ba zai same ka ba, ba za ka samu fungi cuta na 'ya'yan dabbobin kaya wanda suke cikin ganye ba. Saboda haka laifi ne a addinin musulunci, ku kiyaye irin waɗannan don Allah. In an zo ku masu addini sai ku ce malam ya ce a addinin musulunci shi ya abin da ya faɗa mana da hujjoji. Wata ran zan zo in yi lecture, zan zo in yi lecture wata kafin mu ƙare Ramadana zan yi muku lecture in Allah ya da, domin ya zama gizina. In ba haka ba duk bayan shekara 15 ko 10 ana dawo da wannan, yana returning. Sai ga yi da an yi yayin sumbuka, sumbuka ta shigo gari, sai ga an falla da gudu, ko ba haka ba ne? Aka yi yayin aka wuce, yanzu kuma aka sake yayin kwata-kwata da sumbuka da zuwa yanzu ya kai shekara 15. To yanzu kuma sun sake bullo da wani a kwanakin baya, wata 3 da suka wuce ko aka yi bullo da yayin, sai ka ji an ce ga wata nan an samu a Katsina, ga wata nan an samu a Kano, ga wata nan an samu a kaza. Allah ya taimaka malamai suka fito suka yi ta magana, suka yi ta magana. Ko nan Jos abun har ya fara fitowa. Kuma kusan wani abu, idan ba da ba don an yi takilin wannan abun an tsayar ba, to ina tabbatar miki ko limami ne ya baku kyauta sai a ce ya kama ka. Haka za a yi ta shamfi a cikin mutane, ana ɓata ma mutane kariya, ana jiban mutane da munanan laƙuba. Kada ku dinga yin wannan ahir sharri, wato abun nan camfi babu kyau a addinin musulunci. Kar ku dinga camfi. Allah ya sawaka. Me kace?
ولكن يناله التقوى منكم.
To masu shafa jini, Allah ya ce masu yanka nama don layya ko don haƙiƙa, kada ku ɗauka ko hadaya, a ce in an ce hadaya na waye, a ce na Ubangiji ne, to sai a ce a yanka hadaya, Allah zai zo ya ci naman ne. Wani ba da molonka yake ba da fatawan. To Allah ya ce a gaya wa mutanen duniya kaf, ni ba ruwana da nama, ba ruwana da naman, kuma ba ruwana da jini da ake shafawa. Mutanen Bani Isra'ila duk gidan da suka yi yanka sai su ɗauko jini sai su shafa a bakin ƙofa. In ka zo wucewa kana ana sobe, Ana duba gidajen da wanne ne ba su yi yanka ba. To daga ƙofar gida kawai za a ga alama, yadda ka san masu mita NEPA, ai kowane gida ana rubutu cewa gidan akwai wutan NEPA ko? To haka suke shafa abun nan jini. In aka zo sai a ce a wannan gidan yayi hadaya, sai a wuce. Wannan gidan ya shafa yayi jini yayi hadaya, sai ya wuce. Allah ya ce a gaya mutanen duniya, ba ruwana da jini, ba ruwana da nama. Allah ya ce wannan jini da kuke yi kuke shafawa, kun shafa don ra'ayin kanku ne. Wannan nama da kuke soyawa ku aje wani ya zagaya ya cinye naman nan, kun yi domin kanku ne. Ni ba ruwana da wannan. Lan yanalu Allahu lumuha wala dima'uha. Allah ce ba ruwana da jini kuma ba ruwana da nama. Menene? Walakin
ولكن يناله التقوى منكم.
Allah ya ce kawai ina yi dubawa ne wanda suka yi takawa suka yi domin Allah. Shikenan in ka yi domin Allah, Allah ya ce ina lale marhabin, wato na karɓi aikin din.
كذلك سخرها لكم
Allah ya ce haka nan muke hore muku, in ji Ubangiji,
لتكبروا الله على ما هداكم
don ku girmama wato game da abin da Ubangiji ya shiryar da ku, wato shine waɗannan dabbobin ni'ima.
وبشر المحسنين.
Allah ya ce ka yi bishara wanda suka yi aiki domin Allah. Al-isan an ta'budullaha ka annaka tarahu ko?
نعم.
Al-isan wato shine ka yi abu Allah baya ganin ka, kai wato kai in baka ganin Allah, Allah yana ganin ka, shine isan. Kun gane? In zaka yanka ragon ka yanka domin Allah. In zaka yanka ragon kar ka yanka domin wai zaka kai naman za a je a yanka a shafa a waje kaza. Ina fata an gane. Ku yi wannan domin Allah, haka Allah ya ce. Na'am, na'am.
وبشر المحسنين.
Shine wato ka yi bishara wanda suka yi aiki domin Allah.
إن الله يدافع عن الذين آمنوا.
Jaka.
إن الله لا يحب كل خوان كفور.
Inna Allah, lalle shi Ubangiji, yudafi'u anil ladina amanu, Allah yana tunkuɗe wato makirci da kulle-kulle da sharri da kuma wato abubuwan da miyagu suke yi. Anil ladina amanu, ga waɗanda suka yi imani. In yana so ka gani guda ɗaya, yanzu ko gulmar nan da ake yi a duniya, randa gulman da Allah yake tare ma mutane, Allah ya san adadinsu. Gulmanki da ake yi da gulmanku da ake yi, Allah ya san adadin shi. To ran da Allah yake so guda ɗaya ka sani, yana tare maka da yawa, sai ya nuna maka wani na kusa da ke, kawai sai ki ga wata rana ta miki abin da ba kyau. Sai ki ce to ni wannan abin da ya faru bai bata min rai ba, amma wanda take kusa da nin nan ita ne ta yi ci zarafi na, ni shine abin da ya dame ni, na gefe kan dama ai sun saba. Allah ya ce to da yawa mun ɓoye maka, mun nuna maka guda ɗaya ne don ka sani mu muke kare ka, mu muke tunkuɗe maka abubuwa. Ina fata an gane. Saboda haka in ka ga irin wannan abubuwan da waɗannan mutane, abin da yake maganin bakunan mutane shine subhanallah walhamdulillah wallahu akbar. Wannan yana maganin baki. Ina fata an gane. In zaka fita gida kuma ka je bismillahi tawakkaltu ala Allah, qul huwallahu la qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sai ka karanta a'udhu bi kalimatillahi tamma min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lamma wala haula wala quwwata illa billah. Sai ka fita. Daman kayi ayatul kursiyu, daman kayi askar la ilaha illallah wa da bayan sallan asubahi. Mu al'umman manzan Allah in kaga ka shiga wuta ma wallahi kai kaga dama, saboda duk ni'imomin nan an tallata. Sai ya ce menene a nan?
أذن للذين إن الله لا يحب كل خوان كفور.
Allah baya son mutane wato masu takama, kuyala baya son takama. Na daga cikin takama mutum ya sa kayan shi namiji yana jan ƙasa, wannan takama ne, haka suka ce. Kun gane? Shine da wannan ne malamai suka ce duk wanda ya saka wando in ya taka wandonsa to yana daga cikin kuyala, hukuncin waɗannan da za a yi musu na takama. Saboda haka in zai ɗinka ko ba zai ɗage shi zuwa idon sawu ba, to kada ya taka shi, ba kyau. Ina fata an gane. Amma gashi yanzu su sun ɗauka za suna taka wando, za ka ga ana takawa. Saboda haka ba kyau. Amma mata a shari'ar musulunci kayan su ya ja ƙasa ba laifi ba ne, hijabin su ya ja ƙasa ba laifi ba ne. In ya ja, in ya taɓa dotti, in ya taɓa wajen najasa, in suka je wajen dandanin ƙasa, ƙasar shi kuma zai zama hijabin zai zama mai tsarki. Shi yasa ku kuna magana yanzu matan birni za ka ga hijabin su daga sama har ƙasa, su suke yin full hijabi. Amma ke kin zo kin yi hijabin ki na Manchester, kin yi hijabin ki na Madrid, kin zo kin yi hijabin ki na Raldono, Na Chelsea, kin zo kin yi hijabi. Saboda haka wato ƴan ƙananan hijabi haka, ƴan ƙanana, akwai hijabi, akwai kimar, akwai hijab, akwai jalab, duka Qur'ani ya faɗa. Kun gane ko? Saboda haka ainihin hijabi wanda ake so shine wanda zai zama daga sama har ƙasa, shine wanda ake sallah da shi. Ina fata an gane. Wannan shine musulunci. Amma ko kin yi haf saboda kuɗin ki bai cika ba, ka tela tela ne miki ya ɗinka miki, ko kuma kika je kika ce tela a baki sauran guntun yadin mutane aka baki, ke da Allah, ke da telan da ke da Allah. Saboda haka kin je kin karɓi sauran yaduddukan mutane. Teloli ko kun yi ɗinki sauran yadin da ya rage, ina gaya muku dokoki ne, ku mayar ma mai yadi kayansa. Kar ku je ku ɗinka wandunan yara, wani ya ɗan ɗangale ɗaya kafa ɗaya ya fi ɗaya, ɗaya ya yi ɗan abun nan, ku zo ku haɗa kuna sayarwa, za ku biya ranar da babu abun biya. Amma in shi telan wanda kuka kai mishi ɗinkin ya ce duk yadin da ya rage na bar maka, ka ce halak malak. Ina fata an gane. Shi addinin musulunci yana maganganu ne akan kowa da kowa, har ni yana taɓa laifina, yana taɓa laifin kowa.
نعم.
Saboda haka in muna karatu muna gane laifuffukanmu, kuma za ku ji laifuffukanmu. Ba wai mu muna karatu na wai ba mu da laifi ba, ina ina babu, dukanmu muna da laifi. Ka ɗauka duniyan nan dukanmu mu masu laifi ne. In ka ɗauka shine ba za ka samu girman kai ba. Amma da zaran ka fara ɗaukawa ka fi kowa, kai baka zunubi, Allah ya ce na fi son bawa na mai zunubi ma, wanda zai yi zunubi ya tuba in yafe mishi.
قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم.
Menene? Allah sarki. Rahim. Gaya ma duniya, gaya ma public announcement. Allah ce gaya ma mutanen duniya, wa yake ɗebe tsammani daga rahaman Ubangiji? Yaya kuke ɗebe tsammani ba za ku samu aljanna ba? Yaya kuke ɗebe tsammani ba za ku samu jannatul firdausi ba? Yaya kuke ɗebe tsammani ba za ku samu jannatul kuldi ba? Yaya kuke tsammani ba za ku samu jannatul na'im ba? Yaya kuke ɗebe tsammani ba za ku samu cewa babu Rayyan, ba za ku shiga aljanna ta kofan azumin da kuka yi ba? Kar ku yi haka, kada ku yadda haka. Gaya musu nabbi ibadi.
نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم.
Rahim. Gaya ma mutanen duniya, ni Allah ni ne mai gafara, rahimun kuma mai jin kai, in gafarta ma wanda yake so. Gaya musu wani aya.
الذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله
Su ne waɗanda in sun aikata alfasha ko sun yi wato an yi batsala, wato sai su roƙi Ubangiji kuma su ambaci Ubangiji su roƙi Allah.
فاستغفروا لذنوبهم
Sai su ce Ubangiji ya yafe musu zunubansu.
ومن يغفر الذنوب إلا الله.
Tsaya nan. To ta ina ne mata za ta yi wannan? Suka ce shine mata, matan aure ta fito, ta fito, ta filo, an zo an saka ana kalangu. In aka ɗan ɗaura kalangun na habba, in aka kaɗa gangan abun nan kalangu yayi gan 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 gan, aka wasa, haba sai ka ji wata duk ra'ayin da an rama ne yake ja ba ta tsomuwa. Amma wallahi ana aka yi kiɗan nan gum gum, haba za ka ga wankan ba fata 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 ta yi wanka, an fara, an fara, an fara. Za a bar da baya kenan. Eh, to waɗannan shine Allah yake magana irin waɗannan. Ku saurara ku ji. An fara. To daga nan zaka ganta wallahi tana zuwa makaranta fa, amma wallahi in aka fara sai ta zo, matan aure ne in ta ga dama. To ɗan laifuffuka, waɗannan laifuffuka, sai ta zo sai a ce to yanzu za a fara waƙa. Sai kasan su mata suna da waƙa iri-iri, latest akwai waƙa iri-iri. Mijinki yana da agogo? I wallahi yana da agogo sabuwa, ƙarfe nawa na 11 11 1000 gan. To wannan ta yi rawa, sai a ce ta ɗan ja gaba, sai wata kuma ita ma sai ta shigo tana haka, tana shigowa. Wannan kuma yana haka, ga ɗan wani hakan nan yana na hakan nan ba ruwan shi, yana ɗan kan lakun ɗagarin ɗan ɗagaran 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 ɗan ɗagaran. Ita kuma wannan ta shigo ana abun nan, sai ƙawaye kuma ana kallo. Idan ta zo ta yi bidala kenan, in ta zo daga nan in ta yi wani gang sai kaga an yi ihu duka wajen ihu. To irin waɗannan siffa-siffan waɗannan abubuwan kaga an yi sabo. To idan aka dawo in suka ambaci Ubangiji, Allah ce sai mu yafe musu. Amma kada mata ta fita gidan mijinta ba tare da ta nemi izini ba.
In za ta je ko buki ne ta nemi izinin mai gidanta. Amma bukin da Allah baya so, Allah ya yarda, shari'ar musulunci, addinin musulunci ya yarda a yi buki wato na aure, a yi wasa, a kaɗa dindifa. Dindifa ma ya fi daɗi. Wallahi dindifan ma ya fi daɗi in ka samu wanda suka iya buga dindifa ko mata ne suke bugawa, mata da mata. Na taba ina tafiya, ku ji ko, a Saudiya ana na shiga wani anguwa ana suna buki. Wallahi tamfol ɗin da suka rufe wajen na yi na yi na yi na yi na yi leƙa saboda in samo abin da in zan yi wa'azi in faɗa siffa. Wallahi su tsaban ma sun iya kare abu, tamfol ɗin ma aka rasa samun bulallen tamfol. Na kewaya sau biyu na gaba bule, na ce wannan ban samu abin da zan faɗa ba. Wannan waƙan da na muku yanzu nan a cikin jihohin Najeriya ne. Na fita da yamma kawai sai na ga mata an taro ana kuntukurin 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 kuntukurin. Sai wannan ɗaya gashi an yi da'ira an kewaye, ana nan ana manni. Sai ta zo sai ta ce, sai a zo a ce wannan mai kuntukurin kuntukurin, sai ta fito sai a ce shi kuma yana bin kiɗa, mai kiɗan yana bin duk abin da take faɗa. Sai ta zo ta tsaya, matan aure ko budurwa duka sai su yaka. Sai ta zo ta ce mijinki yana da agogo, idan matan aure kenan. Eh wallahi yana da agogo sabuwa. Sai su kawayen su ce ƙarfe nawa ne? Sai ita sai ta ce 11 11 1000. Sai shi kuma ya gan. Wannan mata suna yi iri waɗannan. Allah ya muku albarka. Ka je gaba kaɗan mu ƙara.
أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير.
Ayya. Allah ya ce uzina lillazina yuqatiluna, wato Allah ya ce yayi izini ga waɗanda aka yaƙe su ko A bi annahum zulimu, cewa an zalunce su.
بأنهم ظلموا.
Allah ya ce kun ga da manzon Allah ya zo zai fita gida sallallahu alaihi wasallam, wannan gidan na Khadijan nan, ai manzon Allah yana cikin gidan. Da manzon Allah zai yi hijira suka ce za su ƙwace gidan. Akwai sahabbai da yawa wanda in zai fita zai yi hijira ya bar Makka, sai a ce to ka zaɓa ɗaya, in za ka yi musulunci kake so ka bi Muhammadu, eh to idan kana so ka bi shi to gidanka nan ya zama ba namu ba ne, mu Abu Safiyanu mun ƙwace da ƙarfin mulki. Haka aka dinga ƙwace gidajen mutane, aka dinga ƙwace gidajen mutane, an ƙwace gidajen mutane bila adadin sahabbai. Shi yasa Allah da yasa suka je Madina, sai Allah ya zama wani sahabin an ƙwace dukiyarsa, an ƙwace abun nan a kadaran gonan shi, an ƙwace gidansa, bai da komai. Har in ji mata rabbana atina, haka ya tafi Madina bai da ko sisi. To shine a nan Allah yake cewa lokacin nan da Sayyidina Umar ya musulunta, lokacin da Sayyidina Umar ya musulunta ya ce a'a, menene kuke jin tsoro? Suka ce to daman ku ne gwamnati muke jin tsoro. Sai ya ce to ku bi ni, yanzu babu wanda isa ya ce. Sai Sayyidina Umar yana ya fita ya riƙe takobi, ana in mutane sun leƙa, mutanen Makka in sun leƙa, su ma Sayyidina Umar akan ya je zai kashe manzon Allah ne sai sallallahu alaihi wasallam. Kuma sai gashi na Sayyidina Umar ya musulunta a sha, kuma su ne zarada daga cikin manyan Qurayshawa. To shine Allah ya ce to tun daga yanzu in an zo in an ƙwace sai a ƙwace gidanku, ba ku isa ka yi magana ba. To Allah sai ya ce uzina, mun yi izini, saboda manzon Allah ya ce duk wanda ya zo ya taba ka kar ka taba shi, duk wanda ya maka abu kar ka taba shi. To amma yanzu an saukar da izini, idan mutum ya taba ka in zaka yafe yayi daidai, amma in zaka rama ka rama daidai wadda aka maka. Ina fata an gane. Sai aka ce uzina lillazina zalamu, an yi izini wato ga waɗanda aka zalunci, annahum zulimu, an zalunce su. Wa inna Allaha ala nasrihim, lalle Ubangiji mai taimako ne, laqadiruna, mai iko ne ya taimaki bayin Allah muminai. Sai kuma ya ce me?
الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق إلا أن يقولوا ربنا الله.
Saboda me?
ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله ولينصرن الله من ينصره إن الله لقوي عزيز.
Allah ya ce a gaya muku allazina ukhriju, waɗannan da aka fitar da su daga cikin gidaddajensu, min diyarihim, daga cikin gidaddajensu, bi gairi haƙƙin, ba tare da sun yi laifi ba, ba su ɓarar ba, ba su tukkuɗe ma kowa ba, illa ba don komai ba aka kore su aka tsangwame su, an ya ƙulu, don sun ce rabba, wato rabbun Allah, wato Ubangijinmu wato shine Allah. Walaula, Allah ya ce ba don mun yi daf'ullahin nasa ba'dhum bi ba'din, ba don mun yi wato mutum maganin mutum ba, ko kuma wani maganin wani ba, ba don mun yi haka ba, wato lahudimat sawamira. Allah ya ce wato samawi,
Sawami'a.
Samawi, wato Allah ya ce da wuraren bautanku da an zo ana rusawa. Bari in yi bayani yadda za ku gane.
Na'am.
Ba don idan mutum ya yi abu hukuma za su kama shi ba, da in kun gina masallaci za a rusa. Su ma wanda ba musulmai ba in sun gina coci za a rusa. Da ba don suna mutane suna tsoron hukuma ba, da masu wanda in an gina wajen bautan sabi'awa da mutane za su zo su rusa. Amma saboda wani na tsoron wani ko mutum maganin wani, saboda in ka je ka rusa masallacin wani ba da izinin hukuma ba, in ka rusa wato gwamnati za ta kama ka, hukuma za ta kama ka, doka zai bi kanka. Ina fata an gane. In ka je ka rusa cocin wani ba da izinin hukuma ba, to hukuma doka zai bi kanka. To wannan shi yasa mutane sai aka zama ana jin tsoro. Idan ba bari in ba ku gane wannan ba, bari in bayani yadda za ku gane. Ba don mutane ana tsoron mutane ba, a wani haka kawai muna nan a nan wani sai zo ya kakkashe mu. Kwanakin baya a wata ƙasa waɗansu mutane suna masallaci, wani ya zo ya ɗauko bindiga ya harbe na harbewa, ba abin da suka mishi. To haka ne al'adar mutane, ina fata an gane. To wannan saboda mutum maganin mutum, saboda barna, rage barna. Wanda ya zo ya kama Sayyidina Ali fa ba abin da yake yi. Sayyidina Ali yana tafiya yana cewa as-sala, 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 as-salatu khairun minan nawm. Wato sallah ya fi bacci, sallah, sallah, sallah. Shi amirul mu'minin fa sai wani mutum ya laɓe, yana zuwa ta wani ƙofa kawai sai ya sare shi da takobi kif. Sai Sayyidina Ali ya faɗi ƙasa ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, la ilaha illallah muhammadun rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wani ma ya sake danna masa sara. Su uku ne suka zo suka yi target ɗin Sayyidina Ali, sai suka falla da gudu. Ɗaya an kama shi, ɗaya ya ɓace, har yanzu ya ɓace a cikin sai dai zuriyarsa. Ɗaya shi kuma an mishi haddi, shi an kashe shi. Kun gane? Da aka kama shi, kafin a kashe shi aka ce me isa kai wannan? Madadin ya ce ya yi da ya sani. Kusa abin da ya faɗa sai ce ai Sayyidina Ali ne baya kan daidai. Ka duba fa Ahlul Baiti fa baya kan daidai. Mu a addinin musulunci ko jatumarka ba musulma ba ne, ba a yadda ka mata harara ba, billantana ka faɗa mata munanan maganganu. Don haka ku wanda kuke da iyaye wanda ba musulmai ba, ku girmama su, ku nuna musu addinin musuluncin nan, ku ba su kyauta, ku ba su alheri, ku je ku gaishe su, ku gaishe su lokacin sallah, ku gaishe su lokacin azumi, ku gaishe su lokacin layya. Babu laifi ku ɗauko nama ku ba su kyauta, naman layya, ko ku soya ku kai musu a soye, ko ku ɗauko ɗanye ku ba su. Wannan duka zamantakewa ne. Babu laifi ku saya musu kaya, babu laifi ku saya musu shinkafa, babu laifi ku saya musu pure water, babu laifi ku saya musu faro, babu laifi ku saya musu spaghetti, babu laifi ku saya musu indomie, babu laifi ku saya musu koyi, babu laifi ku ba su kyautan kuɗi, babu laifi ku kyautata musu, babu laifi ku wanke musu bayan ɗaki, babu laifi ku gyara musu beshin na gado, babu laifi ku musu wato ku musu ku share musu ɗaki, wato ku yi mofin ɗaki, babu laifi ku yi musu kitso, babu laifi ku goge musu in kafansu da faso ku goge musu, babu laifi ku yanke musu farce. Wannan duka shari'ar musulunci bai hana ba. Babu laifi in bata da lafiya ki je ki gaishe ta, ko ba musulma ba ne ki je ki gaishe ta. Babu laifi idan tana ta samu wani farin ciki ki je ki mata murna. Wannan mu addinin musulunci haka ya tallata, bai nuna kai rashin mutunci ba. Don ba baka kuɗi ba ka je ka kashe jatu maka, to sun mutu sun bar maka duniya, sai menene? Me za ka yi da duniya?
Shi matsalar dukiya ma, dukiya ya yake da shi, abu biyu yake da dukiya. Ko in ka yi alheri ka yi sa'a, in ba ka yi alheri bai zama maka bala'i. Dukiya in kana da shi, in ka nema abin da za ka nema, ko ku yi zubar gado da dukiyan, ko kuma dukiyan ya ƙare ya barka. Ba haka ne dukiya ba? Saboda haka haka dukiya yake, don haka a kiyaye. A takbir, a takbir. Ga lokaci ya yi, za mu aje mu yi ma ƙasa addu'a kamar yadda muka saba a kowane addu'a. Allah ya zauna da Najeriya lafiya. Allah ya zauna da Najeriya lafiya. Allah ya ma mutanen Najeriya albarka. Allah ya zauna da Afirka lafiya. Allah ya zauna da Europe lafiya. Allah ya zauna da Asia lafiya. Allah ya zauna da America lafiya. Allah ya zauna da mu lafiya. Allah ya sa ma 'yan matan Najeriya albarka. Allah ya sa ma zawarawan Najeriya albarka. 'Yan matan Afirka Allah ya sa musu albarka. Matasan Afirka Allah ya sa muku albarka. Allah ya mana albarka. 'Yan jaridunmu Allah ya musu albarka. Lauyoyinmu na Najeriya Allah ya musu albarka. Alƙalanmu na Najeriya Allah ya musu albarka. Ma'aikatan gwamnati Allah ya musu albarka. 'Yan siyasanmu na Najeriya Allah ya musu albarka. 'Yan kasuwanmu Allah ya musu albarka. Masu sana'an kira Allah ya musu albarka. Masu sana'an noma Allah ya musu albarka. Masu kiwon kifi da kaji Allah ya ba mu zaman lafiya. Allah ya ba mu ikon bin shugabanninmu. Allah ya ba mu ikon ima malamanmu biyayya. Aramomin Najeriya da Afirka Allah ya musu albarka. Aramomin Najeriya da Afirka Allah ya musu albarka. Matan aure Allah ya ba ku zaman lafiya da mazajenku. Matan aure Allah ya ba ku zaman lafiya da mazajenku. Matan aure Allah ya ba ku zaman lafiya da mazajenku. Masu 'ya'ya Allah ya ba su ikon yi ma 'ya'yansu tarbiyya. Wanda ba su da 'ya'ya su kuma Allah ya ba su 'ya'ya masu albarka. Ya ba su 'ya'ya masu tsoron Allah. Ya ba su 'ya'ya masu taimakon addini. Ya ba su 'ya'ya masu biyayya a cikin ƙasa. Allah muna roƙonka Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah ka yi mana albarka. Allah ka yi mini albarka. Allah ya muku albarka. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Jami'an soja yadda suke faɗi tashi domin hankalin mutane su yi azumi lafiya, mu yi sallah lafiya. Allah ya tsare musu iyalansu. Allah ya tsare musu iyalansu. Air Force Allah ya sa musu albarka.
Amin.
Land Army Allah ya sa musu albarka. Navy Allah ya sa musu albarka. 'Yan sandan Najeriya Allah ya sa musu albarka. Allah ya sa ma iyalansu albarka.
Amin.
DSS ɗinmu na Najeriya Allah ya sa musu albarka.
Amin.
Allah ya sa ma iyalansu albarka.
Amin.
Allah ya sa ma zuriyarsu albarka.
Amin.
Civil Defense ɗinmu na Najeriya Allah ya sa musu albarka. Allah ya sa ma iyalansu albarka.
Amin.
Immigration ɗinmu na Najeriya Allah ya sa musu albarka.
Amin.
Allah ya sa a gama da duniya lafiya.
Amin.
Prison Service Allah ya musu albarka. Allah ya sa a gama da duniya lafiya. Allah ya sa ma iyalansu albarka. NDLEA Allah ya sa musu albarka. Allah ya sa ma iyalansu albarka. Allah ya ba su zaman lafiya. Muna roƙon Ubangiji jami'an shugabannin jami'a, prop da amini na Professor Kundiri, Allah ya masa albarka. Da prop ɗin Najeriya Allah ya musu albarka. Allah ya sa a gama da duniya lafiya. Polytechnic provost, Allah ya musu albarka. Allah ya sa a gama da duniya lafiya. Waɗanda suke jami'a Allah ya sa muku albarka a iliminku. Wanda suke ainihin wato secondary school Allah ya sa muku albarka a iliminku. Wanda suke polytechnic Allah ya sa muku albarka a cikin iliminku. Wanda suke primary school Allah ya sa albarka a cikin iliminku. Wanda suke islamiyya Allah ya sa albarka a cikin iliminku. Nisa'us sunna Allah ya muku albarka. 'Yan agaji Allah ya muku albarka. Vigilante Allah ya muku albarka. Laborwood Allah ya muku albarka. Wasu taimakon addini don a zauna lafiya Allah taimake su. 'Yan agaji Allah ya muku albarka. Media team Allah ya muku albarka. Allah ya sa a gama da duniya lafiya. Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Attajiranmu na Najeriya Allah ya muku albarka. Allah ya sa a gama da duniya lafiya. Allah ya sa ma dukiyanku albarka. 'Yan kasuwanmu na Najeriya Allah ya muku albarka. Da na Afirka Allah ya muku albarka. Allah ya sa a gama da duniya lafiya. Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira. Abinda muka yi daidai Allah ka ba mu ladan shi. Muna roƙon Ubangiji wanda suka riga mu gidan gaskiya daga shugabanninmu na Najeriya, akwai General Murtala Ramat Mohammed, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta mishi. A Abacha, General Abacha, Sani Abacha, Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta mishi.
A muna roƙon Shehu Shagari, Ubangiji Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta mishi. Tafawa Balewa, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta mishi. Sardauna, Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta mishi. Allah ya gafarta ma Shehu Umaru Musa Yar Aduwa, Allah ya gafarta mishi, Allah ya ramce shi. Wanda suke raye na Najeriya, shugabanninmu na ƙasa, Allah maɗau sarki ya sa Allah ya ja kwanansu, ya musu albarka a rayuwa. Daga ciki akwai Janar Buhari, menene, Janar Ibrahim Badamasi Babangida, Allah ya ja kwanansa. Janar Abdulsalam Abubakar, Allah ya ja kwanansa, Allah ya albarkaci rayuwarsa. Muhammadu Buhari, Allah ya ja kwanansa, Allah ya sa a gama da duniya lafiya. Manyan malumanmu na Najeriya akwai Sheikh Dr. Abdullahi Balalau, Allah madau sarki ya sa albarka, Allah ya sa a gama da duniya lafiya, Allah ya sa a yi kyakkyawan ƙarshe. Da sakatarensa, Allah maɗaukaki sarki Kabir Gombe, Allah ya sa a gama da duniya lafiya. Gefen sannan akwai kuma Sheikh Sani Yaya, Allah ya sa a gama da duniya lafiya, Allah ya sa a yi kyakkyawan ƙarshe. Da sa'i uban marayu na ƙasa Saidu Hassan Jingir, Allah maɗaukaki sarki ya ja kwanansa, Allah ya sa a gama da duniya lafiya. Da Malam Ibrahim na Rabi, Allah ya sa albarka, Allah ya sa a gama da duniya lafiya. Da shugaba, wato shugaban ƙungiya na Filato, Allah maɗaukaki sarki Isa Jina, Allah ka sa mishi albarka, Allah ya sa a gama da duniya lafiya.